Akili, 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 akili.
Ina matuƙar murna cewa zan yi wasa, kuma ina buƙatar abokin wasa. Amma ɗan uwana yana karatu. Oh. Sai na tafi nemo iyayena. Ko iyayena za su yi wasa tare da ni? Amma iyayena suna goge-goge. Ina son na yi wasa. Ta yaya yaro ƙarami kamar ni zai yi wasa shi kaɗai? Sai na yi tunanin tatsuniyan da na fi so da kuma mutanen cikin tatsuniyan. Na yi fata cewa ni ma zan iya yin abubuwan kasada kamar su. A nan ne na fuskanci cewa zan iya zuwa yawon kasada. Zan iya zuwa inda na ga dama, kuma na yi duk abin da na ga dama. Saboda haka, na kwaikwayi zama babban kuku. Na yi amfani da ice a matsayin cokali, sai na yi ugali da ƙasa.
In ina wasan kwaikwayo zan iya zama komai. In ina wasan kwaikwayo zan iya zama kuku.
Ni ne wanda ya fi kowa iya dafa ugali a duk faɗin duniya. Tada! Sai wasu kaji suka zo, suka bi ta kan ugali dina. Sai na ji ƙunci, amma ƙuncin bai daɗe ba. Saboda daga nan sai na yi kamar ina tuƙa mota. Bum bum bum. Kwaikwayon tuƙa mota akwai matuƙar daɗi. Bum bum bum. Bip bip. Daga nan sai aka fara zafi, dole ta sa na shiga gida. Amma wani wasa zan iya yi ni kaɗai a cikin gida?
In ina wasan kwaikwayo zan iya zama malami. In ina wasan kwaikwayo zan iya zama abin da nake so.
Wasu lokuta akwai ranakun da babu annashuwa da jin daɗi sosai. Wataƙila sai dai na yi wasa ni kaɗai. Amma babu matsala, saboda zan iya yin wasan kwaikwayo. Zan iya kwaikwayon zama duk wanda na ga dama. Huhu!